Assalamu alaikum, barkanku da zuwa sabon shafinmu mai suna Modu Sirrin Forex. Da farko ina so na gode wa duk wanda ya ɗauki wannan lokaci ya zo ya kasance cikin mutane na farko na wannan al'umma. Na san da yawa daga cikin ku kun dade kuna tare da ni a cikin channel ɗinmu na Turanci, kuma tsawon lokaci ina karɓar sakonni, sharhi da bukatu daga gare ku na neman samar da channel domin mu dinga koyon forex cikin harshen Hausa. Gaskiya ne, tun da dadewa nake nazari da tunanin bude wannan shafin. Har ma akwai lokacin da na kusa na yanke shawarar mai da channel ɗinmu na Turanci gaba ɗayanta zuwa Hausa. Amma bayan dogon tunani da nazari da la'akari da wasu muhimman dalilai, sai na fahimci cewa mafi alheri shine mu bar wancan channel namu na Turanci ya ci gaba da tafiya, sannan mu bude wannan sabon channel na musamman domin al'ummar Hausawa. Dalilin hakan kuwa a bayyane take. Na fahimci cewa da yawa suna kallon darussanmu na forex a Turanci, amma har yanzu suna samun matsala wajen fahimtar wasu muhimman concepts da dabarun kasuwa. Ba don ilimi ya yi wahala ba, sai dai saboda wahalar harshe da ake amfani da shi. Shi yasa muka yanke shawaran kawo wannan ilimin cikin harshen Hausa domin kowa ya samu damar fahimta cikin sauki ba tare da rikicewa ba. A wannan channel ɗin ba za mu tsaya kan nuna chart ko kuma ba da signal kawai ba, ba kuma za mu zo muku da alkawuran karya ko hanyoyin samun kuɗi cikin dare ɗaya ba. A'a, za mu fara tun daga tushe. Idan kai sabon shiga ne wanda bai taba jin komai game da forex trading ba, za ka iya samun gurbin a ciki. Idan kuma ka dade kana trading amma har yanzu kana neman fahimta mai zurfi da tsari mai kyau, insha Allah za ka samu ilimi da zai amfane ka. Za mu tattauna abubuwa da dama kamar su: menene ita forex da kanta, menene ake nufi da concepts ɗin nan, wato kamar su ICT, SMC, kuma ta yaya ake amfani da su, me ake nufi da supply and demand zones, market structure, liquidity da inefficiency, risk management, trading psychology, prop firm trading, funded account strategy da sauran sirrukan kasuwa da ake amfani da su a matakai daban-daban. Banta abin da zai bambanta mu da sauran creators ɗinmu shine mu ba za mu cika ku da kalmomi masu wahala ko kuma nuna muku nasarorinmu kawai ba. Za mu koya muku yadda kasuwa take aiki, me yasa take motsi, da yadda za ku yi tunani kamar trader mai ilimi. Ina mai tabbatar muku da cewa insha Allah duk wanda ya bi wannan shafin da niyyar koyo ba zai yi nadamar yin hakan ba, domin mun zo muku da wata sabuwar hanyar koyon forex cikin harshen Hausa, cikin sauki da fahimta da kuma tsari daga matakin farko har zuwa matakin kwarewa. Don haka idan har yanzu baka yi subscribe na wannan channel ba, ka danna subscribe, sannan ka danna kararrawa domin kada ka rasa darussa da za su zo nan gaba. Wannan ba kawai channel ba ne, wannan community ne na Hausawa masu neman ilimin forex. Kuma ina farin cikin ganin kasancewa cikin waɗanda suka fara tafiya tare da mu. Idan kana kallon wannan bidiyon a TikTok ko Instagram, akwai link na wannan YouTube a bio ko kuma a comment na wannan bidiyon. Ka danna kai joining wannan YouTube, ba za ka taba nadamar shigar shi ba. Ni sunana Modu, kuma wannan shine channel ɗinku mai suna Modu Sirrin Forex. Sai mun gan ku.